وآت محمد أفضل ما أنت مسؤول له إلى يوم القيامة.
Wa an Wahaibu bin al-Wardi, kar wannan hadisi daga Wahaibu dan Wardi, annahu kana yaqulu, shi ya kasance yana faɗa fi du'a'ihi a cikin addu'arsa, yace: Allahumma adi Muhammadan, Allah na roƙe ka ka ba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam afdala ma sa'alaka li nafsihi, bibicin abin da ya roƙe ka shi da kansa ga kansa, ba shi sama da wannan. Wa adi Muhammadan, ka ba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam afdala ma sa'alaka lahu ahadun min khalqika, fifice abin da wani ya roƙa masa a cikin halittarka, ka ba shi sama da wannan. Wa adi Muhammadan afdala ma anta mas'ulun lahu, ka ba annabi Muhammadu alaihi wasallam fificin abin da kai za a roƙe ka, duk abin da wani ba zai roƙe ka, to ka ba annabi alaihi sama da wannan ila yawmul qiyamati, zuwa ranar tashin alƙiyama. To da shi sa ku ga in zan addu'a nakan ce: Allahumma ati sayyidana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallama alwasilata wal fadilata wad darajata rafi'ata wa ba'asul maqamul mahmud allazi wa'adtahu innaka la tukhlifu al-mi'ada wa atihi nihayata ma yas'aluhu sa'iluna wa gayata ma ya'maluhu al-amiluna wa anzilhu al-manzila al-muqarraba indaka yawm al-qiyamah wa ati aminahu wa habibahu Jibrila ala nabiyina alayhi salatu wasallam su'ulahu wa ma'mulahu. In kana so kai wa Allah fadanci, ka fara sa annabi alaihi har abada. Kar ka fara sa wani a gaban ka sai ka fara sa jimu baya fita a tunaninka ko ɗaya. To yanzu Allah zai karɓi addu'arka. Ina tsammanin wata ilimin su ba su fahimci me yasa nake haka ba. Ai haka hujja ce ga ta, kun ga ta fito. Duk wanda zai yi ka zama annabi su baya fita daga tunaninka, komai sai ka fara sa shi kafin ka faɗi buƙatar ka taka ta ƙashin, dan ya fi ka, ka fi son sa fiye da kanka.